الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, يومنا 4 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1437, kamar da muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Annur a nan anguwar Wuse 2 da ke a birnin tarayya Abuja, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa jerin gwanan abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Kada mu manta, wata Ramadana wata ne wanda yake mai albarka matuƙa da gaske. Akwai manyan abubuwa guda biyu da ake samu a cikin watan Ramadana wanda ya zama wajibi a kanmu mu yi ƙoƙarin cin ribar wannan wata mai albarka, mu ci riban ababe guda biyun nan. Hadisi ya inganta cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na a juz'i na 4, hadisi na 254, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa: inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nari fi shahri Ramadan, wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fayustajabu lahu. Fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna lillahi fi kulli yawmin wa layla, cikin dukkan wuni da dukkan dare Allah yana da mutanen da yake yanta su, wanda da ɗan wuta ne, amma albarkan wannan wata yanzu sun zama ‘yan aljanna. A duk wayewan gari, a wuni akwai list ɗin, a dare akwai. Fi kulli yawmin wa laila, a dukkan wuni akwai list, a dukkan dare akwai list. Wanda yake bayyana maka in muka yi azumi 29 akwai list ya kai 58. In aka yi azumi 30 akwai list ya kai nawa? Ya kai guda 60. Ba wai adadin mutanen ba, a lokacin da ake compiling sunaye na waɗannan jama'ar da 'yan wuta ne amma yanzu sun zama 'yan aljanna. Haka ake duk wunin Ramadana, in an zo buɗe baki sai a haɗa list, mala'iku su tara, to ga sunayen waɗanda Allah ya ce a tara, to Allah ya gafarta musu, an yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Haka idan dare yayi ƙarshen sai zo sai a ce to a kawo listin, sai a tara su ma Allah ya gafarta musu. Haka za a yi ta yi. Yanzu a ce admission ne ake a jami'a, aka yi admission akwai first batch zuwa second batch zuwa third batch, har aka yi batch ɗaiɗai guda 58 zuwa 60. Da Allah akwai batches ɗin na da yawa ko ba su da shi? Batches ɗin na da yawa. Amma kullum abin da nake gaya mana shine duk yawan batches da aka yi, idan babu sunanka a ciki, ka ci riba? Jaraba aka yi a ajinku, mutane 60 ne a ajin, sai aka ce mutane 59 sun ci jarabawa, ɗaya ne ya faɗi. In aka ce ka yi bayani akan general performance na examination, me za ka ce?
Yayi kyau, amma sai zama kai kaɗai ka faɗi. An ci ko an faɗi? An faɗi. Inda kai baka ci ba, an faɗi. Sai aka yi jarabawa mutane ɗaiɗai, mutane 60, sai 59 suka faɗi jarabawa, mutum ɗaya ci. An ci ko an faɗi? An faɗi, amma sai zama kai kaɗai ka ci. An ci jarabawa. Allah dai ya jarabi sauran, amma kai dai ka alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Su kuma sai alhamdulillahi alladhi, alhamdulillah ala kulli halin. So amma kai a wurin ka ai komai yayi. To duk adadin wannan basis da ake kai na list din jama'ar da ake gafartawa, as long as sunanka da nawa baya ciki fa, abu bai kyau ba. Mu yi iya ƙoƙari mu tsarkake zukata, mu bauta wa Allah bauta da ikhlasi, don mu shiga cikin jama'ar da Allah zai gafarta musu, a yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Na biyu, ƙarshen hadisin manzo Allah ya ce wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Dukkan wani musulmi iya da garanti, iya da tabbas na addu'a da idan yayi Allah zai karɓa. A watan Ramadana dukkan wanda ya amsa sunan musulmi ne na kware, yaqinan duk addu'ar da ya roki Allah ta alkhairi, Allah zai amsa masa. Sai dai amsa addu'a daban, zartarwa daban. Mai yiwa zartarwan ba za a maka yanzu ba, Allah ya san yaushe ne yake alkhairi gare ka, sai ya bari sai lokacin yayi sai ya zartar. Amma amsawa tabbas an amsa maka. Amma mai yiwa hukuncin ya kai sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, Allah shi ya san wanda lokaci ya dace hukunta mana abin da muke roƙonsa. So da haka amsawa yaqinan, annabi ya ce wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Addu'ar da idan kai ga yawa jini na wuce ne, insha Allah ta'ala Allah zai amsa maka ita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. In har zuwa yanzu ba a gafarta mana ba, Allah ya sa a gaba a gafarta mana. Kuma Allah ya sa mu a cikin bayin da ake amsa addu'o'insu. Sai mu dace da mu dage da yin addu'a da tsarkake zukata, Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Gaba na gaba, akwai wani bawan Allah da ga jihar Kaduna, a Zaria kenan, ya ɗauki nauyin wannan tafsiri da ake a NTA na Zaria daga ƙarfe 3 zuwa 4 insha Allah ta'ala na rana a NTA television kenan ko. Muna roƙon Allah ya biya shi da gidan aljanna. A yanzu an samu adadin jama'a da suka ɗauki nauyin darasin tafsirin akalla yanzu a kafafen watsa labarai guda 19. Muna roƙon Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Baya ga wannan, akwai wasu darussa da na yi, wasu sun daɗe kusan shekara 10, an tara su a cikin CD guda ɗaya, ko in ce DVD guda ɗaya, collection ne na CD guda 10, darasi ɗaiɗai guda 67 na bidiyo. A masu sai da darasi a nan waje sun kawo CD, sun ce wanda yake buƙata zai iya samu a wurinsu, gashi nan. A CD ne ɗaiɗai guda, ina ji sun kai guda ko 10 ko adadin da ya kama da haka, darasi 67. Akwai kuma na audio shi ma da kawo a littattafan da ya shafi rijal wa nisa haular rasul, su hajatuna ila al-ikhlas, su 20 tariqa lirriya, su hisnul muslim da makamantansu. Su kuma a okay, ina ga wannan ya zama a memory ne, memory card, ana iya samu a wajensu a waje. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantarwa da abin da muke sauraro. Sai tambayoyi. Assalamu alaikum malam, tambaya na shine akan zakka. Ni dan kasuwa ne, idan zan cire zakka a kayana, yadda na saya zan cire zakkan ko kuma yadda zan sayar zan cire zakka? A wannan matsala ce da malamai sun ƙara wa juna ilimi akai akan lokacin cire zakka, wato purchase price ake kula da shi ko kuma selling price, wato kuɗin da ka saya ko kuma kuɗin da ka sayar, ko kuma market value, darajarsa a kasuwa a lokacin. Kowane kauli ka ɗauka, akwai malaman da suka goyi bayan fatawa din, dan duka wannan kowanne ana kafa hujja da shi. Amma abun da ya fi tabbata, idan ya zama selling price din ba abu ne da ke fluctuating a kullum bai ta caccanjawa kamar yadda dala take a yanzu, yau kaza har ma a waye gari wani lokaci babu tabbacin price din. Misali, abu ne da ba fluctuating yake, price din yana tabbata, kuma duk wanda zai sayar ba zai zo ya nemi sauƙi akan haka ba, price din tabbatacce ne, selling price. To malamai suka ce a nan za ka yi aiki da selling price ne, wato farashin sayarwa. Amma abin da price ɗinsa, selling price, babu tabbas, yana fluctuating, anytime zai canja, babu tabbas a kansa, a nan suka ce to purchase price, wato farashin da ka saya, shine tabbas. Idan ka zo zakka, sai a yi valuing kayan bisa ga farashin da kai ka saya, don shine tabbas, sai a sai da shi akan wannan. Waɗannan maganganu malamai sun yi a takardu da dama. Akwai Al-Mughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alai, Juz'i na 4, shafi na 249. Akwai fatawa ta Ibn Usaymin rahimahullah, juz'i na 18, shafi na 233. Akwai Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, juz'i na 9, shafi na 319. Dukkanin sun yi magana akan cewa ana kula da farashin sayarwa ne idan tabbatacce ne. In babu tabbas, to ana aiki da farashin da kai ka saya ko kuma market value ɗinsa, sai a ɗan duba approximate price da zai iya zama a kasuwa, sai a kiyasta, sai a sai da shi a haka. Wallahu ta'ala alam. Za mu ci gaba da karatu insha Allah ta'ala a cikin sura ta farko a cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama, wato Suratul Fatiha. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da darussan da ke cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Fatiha. A baya mun yi darussa guda uku a kanta. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na huɗu a daidai kan aya ta 6 idan mun ƙirga da Fatiha, ko aya ta 5 idan ba mu ƙirga da Fatiha ba. Babu laifi a rama ya karanta mana surar gaba ɗayanta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Za mu tashi da ikon Allah akan ihdinas siratal mustaqim. Idan musulmi yana karanta Fatiha musamman a sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya halicci dukkan talikai da abin da ke ciki. Allah yakan ce menene hamidani abdi, bawana ya gode mini. Idan ya ce arrahmanir rahim, mai rahama da kuma sadar da rahama ga bayinsa, Allah subhanahu wataala zai kara cewa me bawana yayi yabo zuwa gare ni. Maliki yawmiddin, Allah zai ce me majjadani abdi. In kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai Allah muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka, Allah zai ce haza baini wa baina abdi, wannan tsakani na da bawa na ne, rabi na wane rabi na bawa ne. Anan duk ayoyin nan kana yaba Allah subhanahu wata'ala ne, kana kaskantar da kai ne, kana kamba mashi, kana mika kokon bara. Yanzu sanda ka gama wannan gaba na gaba sai ka ce me ihdinas siratal mustaqim. A yanzu nan ka fara addu'a, amma duk a baya yabo ne. Saboda ka'ida idan ka je babbar fada wanda babu irin ta a duniya, ita ce fadar Allah subhanahu wataala, kana roƙo ai ya dace ka nuna cewa kai makhluki ne, kai bawa ne, ka kaskantar da kanka dan abuka abin da kake buƙata. Cewa za ka ga gaba ɗaya Fatiha ta karantar da kai usulubin yayi ake addu'a. In za ka buƙaci abu dole sai ka kamba ma ka yi kamun kafa tukuna sai ka miƙa ƙoƙon bara. Amma ba za ka zo haka kawai ka miƙa ƙoƙon bara ba. Yaro ƙarami idan yau babansa haka yana iya haƙuri, ɗan shekara 3 ko 4 ko 5, baba ni sai an saya mun ka, sai ce to za a saya maka. Amma an ka kai shekara 18 ko babanka ne ka zo, baba saya mun mashin, ai ba zai kula ka ba. In ma ya kula ka bai koya maka ladabi ba. A wannan shekarun ya dace ka zo ka ɗan yi fadanci. Yana zuwa ya kuɓa takalmi sai ka cafi takalma, sai ka kakkaɗe su haka, sai ka wuce gaba ka je ka ajiye. Zai shiga ƙofa ka buɗe tukunna, yana zuwa ya zauna sai ka je ka ɗebo ruwa mai sanyi ka ajiye. Kai da kanka tukunna kai fadancin da shi kansa ya sanya akwai wani abu. Da kan zai ce mama da akwai wani abu, babu akwai amma dai. To da kansa zai tambaye ka, amma ba zai ya haɗo zufa ya shigo yana haka da zuwa gana cewa babu fa sai fa an saya min mashin, ba zai fahimce ka ba. To ka'ida ga duk mai buƙata ya dace na farko tukunne yayi yabo, kada yayi yabon da ya wuce iyaka. Saboda Allah subhanahu wataala akwai ladubban yabonsa. Idan za ka yi annabi salati akwai ladubban yi mar salati. Ba za ka kai annabi matsayin Allah ba. Annabi Allah matsayinsa a bauta masa, annabi san matsayinsa a masa me? A masa biyayya. So za ka yabi Allah da cewa kana bauta masa, za ka yabi annabi da cewa kana bin sa sau da kafa.
Amma in ka ce muna bauta annabi, to baka yi yabo ba, dan ba haƙƙin bauta aka dora maka ba, haƙƙin biyayya aka dora ka masa, don shi ma Allah yake bautawa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So an zo gabar addu'a sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kalma na ihdina shine shirya. Ka'ida in ka ce ihdina, shiryar da mu, akwai ka'idar da ake aiki da ita a harshen Larabci. Dukkan abin da yake minal a'ala ilal adna, wato from top to bottom, idan aka yi abu ya zama me? Ya zama umurni. Ana fahimta ko? Ya zama idan ya zama top down approach ne, daga sama aka ba wa ƙasa umurni, ya zama me? Umurni. Amma idan kuma me? Bottom up ne, ya zama me? Addu'a. Ka'ida idan ka zo gaban babanka kace, "Baba, ina so a taimaka min da kaza," me kake yi? Roƙo kake, saboda buƙatar ta zo daga wajen na ƙasa zuwa na sama ne. Amma idan babanka ya ce je ka kawo kaza, a nan kuma menene? Umarni ne, saboda daga sama zuwa ƙasa ne. So kaga tunda a nan muka ce Allah shiryar da mu, ba umarni muke ba, sai mu ce me? Muna addu'a. Amma in Allah ya ce mana ku yi kaza, ya zama me? Ya zo umarni. So kullum a Larabci ana bambance addu'a da umarni, sai a gane shin na sama ne ya gaya na ƙasa ko na ƙasa ya gaya na sama. A duk lokacin da na sama ya gaya na ƙasa, to ba addu'a ba ne, sunansa umarni ne, imperative ainihin form of magana ne. Amma lokacin da ya zama kuma na ƙasa ne ya gaya na sama, ya zama me? Ya zama mika kokon bara da roƙo ne da addu'a, ina roƙon a taimaka mini. So a nan mu muka ce ihdina, shiryar da mu, me muke kenan? Addu'a muke, muna roƙo, muna kama kafa, muna nema a taimake mu, a shiryar da mu zuwa ga as-sirat, hanya shine at-tariq al-mustaqim, wacce take tsayayya. Asali ihdina, shiryar da mu, kalmar hidaya, dabo da an cire ihdina daga kalmar hidaya ne. Al-hidaya tanqasimu ila qismain. Shari'a tana rabuwa kashi biyu ne a cikin shari'ar musulunci. Akwai hidayatul irshad, akwai hidayatul tawfiq. Hidaya ta farko shine hidaya ta irshadi, a nuna wa mutum hanya, a ce masa ga hanyar musulunci, ga tauhidi, ga sunna, in kai kaza bid'a ne, kaza shirka ne. Wannan shine hidayatul ainihin irshad. Hidayatul ilmi wal irshad duka na iya fada, shiryarwa na ilimi da kuma nuna wa mutum hanyar tsira. Sai shiriya ta biyu tace hidayatul tawfiq, wato a datar da mutum ya dace, ba a nuna masa hanyar ba, a sanya dacewa da sanin daidai da kuma shirya a zuciyarsa. Na farko, nuna wa mutum hanya. Qur'ani yana iya shiryar da ni, ya shiryar da kai. Shi yasa Allah ya ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hi aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Allah yana iya shiryar, Qur'ani yana iya yin wannan. Baya ga wannan, idan muka duba, Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muhtaduna. Duka wannan iya na baka shidaya ne. Menene shiriya ne? Na nuna wa mutum hanya ya gane cewa ga hanyar tsira. Don haka Qur'ani yana yi, annabawan Allah suna yi, malamai suna yi, kai ma kana iya kiran iyalanka zuwa gaban Allah. Kai in kai wannan kayi hidayatul irshad, nuna hanya, wato a gaya mutum gaskiya, Allah shi kadai ne, bai da abokin tarayya, Annabi Muhammad manzon Allah ne, yin salloli guda biyar wajibi ne. Wannan shine nuna hanya na me? Na karantarwa. Wannan kowa yana iya yi, duk wanda Allah ya bawa ilimi zai yi shi. Na biyu kuma shine hidayatul tawfiq, shine a buɗe zuciyar ɗan adam a sanya wannan abin yayi tasiri ya aiki da shi. Wannan kuma babu wanda ya mallake shi sai Allah subhanahu wataala. A duniya babu wanda ya isa ya buɗe zuciyar ɗan adam ya shiryar da shi sai Allah subhanahu wataala. Malamai suna wa'azi, annaba suna wa'azi, wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina faman amana wa asla fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Duka wannan shiriya ne, karantarwa za a yi, amma buɗe zuciyar ɗan adam a sa masa yadda da Allah ɗaya, wannan in Allah subhanahu wataala kaɗai ke da iko, baya tarayya da kowa a ciki. Shi yasa malami mai wa'azi, annabawan da Allah ya turo alaihi salatu wassalam, shugabanni masu ilimi, limamai za su karantar da mu addini, amma Allah bai ba su ikon buɗe zuciyar su sa dole sai mun imani da abin da suka faɗa ba. Wannan buɗe zuciya a saka gaskiya, Allah subhanahu wataala kaɗai yake da iko akan wannan, amma ɗan adam bai da iko. Waɗannan su ne hidaya guda biyu, dukkaninsu sun zo a cikin Ƙur'ani. A ramma ɗaya daga cikinsu Allah ya gaya annabi cewa kana iya shiryar da wanda kake so.
Ta biyu kuma Allah ya ce wa annabi ba ka iya shiryar da wanda kake so sai wanda Allah ya ga dama ya shiryar da shi. Suratul Qasas da kuma suratul Shura, ba laifi ka nemo mana su.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Sai ta biyu.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Jazakumullahu khaira. A waɗannan ayoyi guda biyu Allah ya bayyana mana waɗannan nau'i na shirya. Na farko Allah ya ce annabinsa innaka la tahdi man ahbabta. Ya kai annabi, kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Don annabi yana damuwa, yana so ya ga kowa ya musulunta. Wani lokaci ya shiga halin kakanika in ya karanta aka iya da abin da yake fada. Har Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ka kusa ka halakar da kanka saboda bakin cikin sun ki imani da saƙon da ka zo da shi. Sai Allah ya ce wa annabi baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah yake shiryarwa. A shikenan ko annaba ba su iya buɗe zuciyar dan adam sa shirya. Bai wanda Allah ya musu shine suna zuwa da saƙon gaskiya. In dai ka buɗe kunne za su gaya maka. Amma a tsaga zuciyarka a sa yadda da Allah ɗaya, annabin manzon Allah ne, tsaye da salloli biyar, zakka, aikin haji, wannan Allah subhanahu wataala ke da iko. Shi yasa ya ce wa annabinsa innaka la tahdi man ahbabta, ba ka shiryar da wanda kake so, Allah ke shiryar da shi. Na biyu kuma sai ya ce wa innaka, cikin suratul Shura waje kusa da ƙarshen ta, tun daga wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, muhallu shar, sai ya ce wa innaka, lalle kai annabi, la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. A can an ce ba zai shiryar da wanda yake so ba, nan kuma sai aka ce wa innaka, lalle kai, la tahdi, wallahi kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Kaga wanda bai san Qur'ani ba sai ya ɗauka kaman ayoyin na warware juna. Ke sa matuƙar mutum bai fahimci Qur'ani ba zai iya fahimta ko ya fassara shi ba. Wacce da ke magana akan cewa baka shiryar da wanda kake so shine shiryarwa ta datarwa, wannan Allah kadai ke iya buɗe zuciya ya saka. Kai responsibility ka shine kai wa'azi ka karantar, amma fawa na shigar da gaskiya zuciyar mutum Allah ke da shi. Anan kuma da aka ce wa innaka la tahdi man ahbabta, shine annabi ba zai iya shiryar da kai ba sai dai karantar da kai. Can da aka ce wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim, ko me yake nufi? Iya nufin zai karantar da kai gaskiyar in kana so ka bi shi kasira. So kaga kenan ayar da take cewa yana shiryarwa shine hidayatul irshad, zai iya maka wa'azi ka gane gaskiya. Mafhum? Tayyib. Wanda tace bai shiryarwa kuma abin take nufi shine ba zai iya sanya shiryar a cikin zuciyarka ba, amma zai iya sanya shi a kunnenka in ka buɗe, amma ba zai sa a zuciyarka ba. Waɗannan su ne bambanci na hidaya guda biyu. Na farko za a karantar, duk wanda ke karantarwa yana shiryarwa ne ta ɓangaren da'awa in yana karantar da gaskiya. Amma sawa a zuciya wannan kuma shiryar wanda Allah kaɗai yake da ikon yi ne, banda Allah ba mai yi. Annabi yana cikin takaici, irin babbansa Abu Talib ya yayi musulunta, Abu Talib bai karɓa ba. Ka duba da kusancin sa da taimako da Abu Talib ya masa radiyallahu anhu. Haka an samu jama'a da dama a garin Madina da a garin Makka, babu yadda bai su musulunta bai gagara. Wasu yayi addu'a, yayi addu'a, daga bayan Allah ya musuluntar da su. Wasu kuma Allah ya kaddara akan kafirci za su mutu, haka sai koma zuwa ga Allah ba su musulunta ba. So da haka ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu. Idan muka ce shiryar da mu, wanne a cikin biyu kenan? Duka guda biyu muka roki Allah. Shine ka shiryar da mu mu zama jama'ar da ke jin wa'azi, jama'ar da ke sauraron Qur'ani, jama'ar da ke sauraron sunna. Na biyu kuma ka shiryar da mu shine ka saka zukatanmu su samu shirya wajen aiki da abin da kunnen mu ke ji. Su da kana cewa ihdina, Allah shiryar da mu, ya zama hidayatul tawfiq wa hidayatul irshad. Ya Allah ka sa mu riƙa sauraro. Yanzu akwai wanda ba zai zo wajen wa'azi ba, in ma zaka ji yanzu ka je minti nawa ake, minti 55, wani awa ɗaya da duka kuna ji, kai, this is impossible, I can't do this, ba zai iya yi ba. Amma idan ya zauna gindin TV zai ji CNN da BBC, zai iya zama awa 12 na zaune. Hey, this is breaking news, listen, listen, breaking news, listen, listen, yana nuna maka. Amma in dai aya ce ko hadisi, wannan fala saddaka wala sallah. Ana fara zai ga yana hamma, ba ba ba, kai na maka hamma, baya fahimtar me ake yi, sai dai hamma. Ashe kama zauna ka saurara shirya ce. Har ka yanzu ka bar hidimarka, ka bar kasuwarka, ka bar ofis, ka zo ka zauna, Allah ne nufe ka da alherin ka zo ka saurara. Amma akwai wanda mamaki yake yi, ce kai ne haka Allah ne, wallahi ba na iya jin wa'azi. Amma zai tashi daga nan ya tafi Manchester ya kalli ƙwallon kafa, zai iya zuwa Madrid ya kallon ƙwallon kafa, zai iya zuwa Barcelona ya kallon kafa, zai iya tafiya Germany ya kalli ƙwallo. Amma sallah sai maka mika ce wallahi haka Allah shi ba iya yin sallan jami'a rayuwarsa.
Amma kuma bai ce Allah ya yi shi cewa ba iya zuwa kallon ƙwallo ba. Kai da Allah ya sa kake zuwa ka ji wa'azin, shiryarwa Allah ya nufe ka da shi, alheri ya nufe ka, saboda ba a samun shirya sai an saurara. To sauraro shine matakin farko na samun shirya da. To kullun addu'a da muke kenan, ihdina, shiryar da mu. Me yasa muka ce ihdina? Baka ce Allah shiryar da ni ihdini ba, sai ka ce ihdina. Kuma watakila kai ma kaɗai kake sallah, amma sai ka ce shiryar da mu. Malamai suka ce akwai dalili mai ƙarfi akan wannan, saboda ko da yaushe musulmi ya tsaya yana roƙo, sunna ta karantar da shi, Qur'ani ya karantar da shi, kayi addu'a wa kanka da ƴan uwanka. Lokacin da kake kiyamul laili a dare kai kadai kace ihdina, shiryar da mu, kana addu'a wa iyalanka, kana yi wa iyayenka, kana yi wa makwabtanka, kana yi wa ƴan uwanka musulmai da suke ko ina a duniya, kana roƙa musu shiriya, su ma suna roƙa maka. Kuma hadisi a Muslim yake cewa man da ali akhihi bi dhahril ghaib inda ra'sihi malak muwakkal, kullama da ali akhihi qala lahu al malak wa laka mithlu dhalik. Annabi ya ce duk lokacin da mutum ya tsaya yake addu'a, yayi addu'a wa ƴan uwansa ba su ma san yana yi ba, a kusa da kansa akwai mala'ika. Daga ka roƙa wa ƴan uwanka alheri, sai mala'ikun su ce ya Allah, shi ma da ya roƙa musu, Allah ka ba shi irin wannan alherin. Duk alkhairin da kake roƙa wani bai sani ba, to kai mala'iku suke roƙa maka wannan alherin, Allah ya baka. To wannan shi yasa sai kana cewa ihdina, shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. As-sirat al-mustaqim, hanya madaidaiciya. Wannan akwai tafsiri guda uku na malaman Qur'ani, dukkanin su kusan abu ɗaya suke karantarwa. Na farko akwai tafsiri na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce hanya madaidaiciya shine Qur'ani. Muna addu'a shine ya Allah ka shiryar da mu wajen sauraron Qur'ani da aiki da shi. Yace huwa kitabullahi azza wa jalla. Duk time da kace Allah shiryar da mu hanya madaidaiciya, roƙon Allah kake baka ikon fahimtar Qur'ani da aiki da shi. Fahimtar Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, in kace ihdinas siratal mustaqim, shiryar da mu hanya madaidaiciya, suka ce madaidaiciya shine kana roƙon Allah subhanahu wataala ya baka ikon tabbata a cikin musulunci. Yace as-siratal mustaqim huwa al-islam. Idan ka ɗauki tafsirin Mujahid ibn Jabr rahmatullahi alayhi na uku, ya ce as-sirat al-mustaqim shine ila al-janna, shine ihdinas siratal mustaqim ay ihdina al-jannata, ya Allah, ya Allah ba mu ikon tabbata akan hanyar aljanna. To amma dukkanin su uku kusan abu ɗaya ne. Ana iya musulunci babu Qur'ani? Ana iya riko da Qur'ani ba a musulunta ba? Akwai wanda zai shiga musulunci ya riko da Qur'ani bai je aljanna ba? Ba zai yi ba. So da haka dukkanin su abu ɗaya suke karantar da kai. Babu dama kai musulunci ba Qur'ani, ko babu dama ka riƙe Qur'ani riko na gaskiya ba ka shiga musulunci ba. In ka shiga musulunci ka riƙe Qur'ani, ko menene sakamakon ka a lahira? Aljanna. To da shine as-sirat al-mustaqim, hanya madaidaiciya. Ita hanyar Allah guda ɗaya ne, ba wai biyu ba ne ko uku ko huɗu. A kowace matsala hanyar Allah ɗaya ce. Babu dama mutum ya ce akwai Allah sama da ɗaya zama musulunci yake. Babu dama ka ce Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma a yanzu ka riƙe wani dan adam a rayuwar yanzu ka ce wai annabi ne kuma ka yarda da shi. Irin halaka da ake ciki, mutum ya zo ya samu ƙauye ya tara jama'a, sai ya dan gina masallaci, sai ce wai shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi. Saboda jahilci kuma sai ya samu jama'a da wai sun yi imani wai Allah ne ya aiko shi, kuma a hakan su yi ta tara masa masara yana cinyewa, je ta tara kuɗin su yana kashewa. A haka wai Allah ya aiko shi. Wannan ba Allah ne aiko shi ba. Annabi na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sa babu wani annabi bayan sa. Duk wani wanda ya zo ya ce maka annabi ne bayan sa, to zuki ta malle yake yi. Amma shine annabi da Allah ya turo wanda bayan sa babu wani annabin da zai zo ce Allah ya turo shi. Hanyar Allah guda ɗaya ne. Lokacin da Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa da yake karantar da ɗalibansa wannan aya din, karkashinta idan muka duba cikin tafsir na Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah, Adwa'ul Bayan fi Idahi al-Qur'an bil Qur'an, haka tafsirin al-Jami li Ahkam al-Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayh, da Mahasin at-Ta'wil na Sheikh Jamaluddin al-Qasimi rahmatullahi alayh, dukkanin sun yi tarayya. Ha tafsirin Ibn al-Jawziyya rahmatullahi alayh, Zadul Masir fi ilmi tafsir, dukkanin sun yi tarayya ce Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana karantar da almajiransa wannan aya da kuma ‘yar uwarta da ke cikin ƙur'ani cikin Suratul An'am, kamar aya ta 153, ya ce sai ja mana wani dogon layi guda ɗaya haka tsayayye, straight line haka tsayayye dogo. A jikinsa sai zo ta dama da hagunsa sai ɗan ƙananan layuka wanda suke attached to wannan dogon layi, suna manne da wannan dogon layi din. Haka ya ta jan su ɗaya haka a gefe-gefe, amma ƙwaya ɗaya ne dogon. Yana jan wannan layin sai karanta aya a Ƙur'ani cikin Suratul An'am aya ta 153 da Allah yake cewa:
وأن هذا صراطي مستقيما ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Da ya ja wannan dogon layi a tsaki, ya ja ƙanana a gefe, sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman. Yace Allah ya gaya muku wannan shine hanya ta doguwa tsayayya ta musulunci, ta sunna da bin Qur'ani da tauhidi, fattabi'uhu, kubita, wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗannan ƙananan hanyoyi da suke manne da wannan hanya tsayayya ɗin, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da tafarkin Allah. A kowane kana tafiya ga hanyar Allah, duk inda ka zo kan junction, to akwai wani shaidani da uniform ɗinsa na shaidanu na kiran ka zo ka shiga. Kana ɗauka ka shiga hannu, shikenan ka bar hanyar Allah. Ita hanyar Allah a tsaye take. So duk lokacin da kake bin musulunci, shaidan baya rabuwa da kawo maka hari, sai ka kauce ka shiga waɗannan ƙananan hanyoyi. Da wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai ya ce shedan yakan yi fada da musulmi a mataki daidai kaman guda bakwai ne a rayuwa. Na farko, ƙoƙarin sa ya da mutum tantirin arni tsididi, wanda shi gaba da ma bai da akwai Allah ba. Wannan shine na farko. Idan yayi ya gagara, sai ya zo gaba na biyu, sai ya ƙoƙarin mai da mutum ya zama mushriki, yana bauta Allah amma dai sai ya hada Allah da wani abu a wurin bauta. Idan yayi ƙoƙari ya gagara, sai ya zo gaba na uku, yayi ƙoƙarin mai da mutum wani zabgegen dan bid'a. Duk abin da annabi ya bai da mutum ba, amma sai mutum ya kirkiro wa kansa ibada kuma ita yake yi. Shi ba zai wanda annabi ya karantar ba, kuma Allah zai bauta, amma shi zai kirkiro da zai bauta Allah, ba zai koyi da annabin da Allah ya turo masa ba. Duk wannan matakin fada da shedan ne. Idan ya gagara wannan, sai ya canja maka aulawiyya naka. Me aulawiyya? Wato priority, preference naka. Wato sai ya ɗauki abin da yake da ƙarancin muhimmanci, sai shagaltar da kai, sai mantar da kai da muhimmin abu. Sai ka zo ka shagaltu kai ta haddan waƙen larabci, za ka koyi na hau da luga da balaga, shekara 20 kana yi, amma baka iya karanta Fatiha da kyau ba. Kaga koyon larabci abu ne mai kyau, amma duk muhimmancinsa bai kai koyon karanta Fatiha kai sallah ba. To sai ya duba ainihin priority ka, sai ya ɗauki abin da yake less important, sai shagaltar da kai, sai ya sa ka manta da wanda ya fi shi muhimmanci. Sai mutum ya shagalta da aikin nafila, sai ya manta bai farilla ba. Mutum kullum zai kwane na kiyamul laili, amma sai dab da asuba sai ya kwanta, sai ƙarfe 11 sai ya sallan safiya. To duk wannan wayo ne na shaidan, duk yana cin waɗannan ƙananan hanya. Shi yasa babu mutum da yake mai hankali kamar da kullum yake kula da yadda shaidan yake approaching ɗinsa, yadda shaidan ke kawo masa hari, ba zai taɓa rabuwa da kai ba. Duk inda ka ƙetare wani tarko, to zai dana maka wani. Shi yasa tabbata a musulunci babu abin da ya kai shi wahala, istiqama. Wannan consistency a addini ya fi komai wahala. Shi yasa dan adam ba farkon ba ƙarshen sa. Zaka daɗe kana aikin alkhairi, amma haran da zaka bar duniya shi dan bai rabuwa da kai. A lokacin yake intensifying effort ɗinsa, sai yayi misleading ɗinka. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala zai bar duniya yana kwance a halin jinya mai tsanani, yayi tsanani. Ɗansa Abdullah yana kusa da shi, sai ya fahimci cewa babansa da alamar ya kusa zuwa gargara. Sai dan yana bashi kalmar shahada, lakkinu mautakum la ilaha illallah. Sai yana bashi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana fada, uban yana kwance, sai yana ce masa la, ka ce mutum ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ya ce maka a'a, ai kana ɗansa, hankalinka dole ya tashi. Dan hankalin ɗansa ya tashi iyaka, ɗansa Abdullah ya tashi iyakan tashi. Daga baya sai Allah ya bashi lafiya, ya zama dai wannan magagi na mutuwan da ake tsammani ashe ba ajalin ba ne daidai lokacin. Sai yake tambayin baba, baba, hankali na tashi, ɗazu ka san me muke da kai? Yace eh, na san me muke da kai, dan ina cikin wani yaƙi ne, kuma kai kana kawo mun taimako, baka san me nake ciki ba. Yace a time da ka zo kake kira ce mun ce la ilaha illallah, shedan ya zo mini, sai ya zo mun da wayo cewa kai Imamu Ahmad, ai kai mutumin kirki ne, ai kai bawan Allah ne, duk ƙoƙarin da zan yi a duniya na batar da kai na yi, na gagara misleading ɗinka, na gagara halakar da kai, ai kai kan dole Allah ya baka aljanna, ai kai kan ka je lahira ma ai kana bin Allah bashi ne, aikin da kai yafi ƙarfin aljanna. Yana so ya yaudare ni in ɗauka wai aiki na yafi ƙarfin aljanna, don yafi ƙarfin aljanna kuma sai me za a baka? Kuma wani mutum ne sai shiga aljanna don aikin sa? Yace to sai ina ce masa la, ni aiki na bai kai na je aljanna ba, sai dai rahamar Allah da kai ne, kai kuma sai ka ɗauka da kai nake magana. Wato kenan har lokacin da zaka bar duniya shedan baya rabuwa da kai.
Shi yasa dole fa sai mun dage, sai mun tsaya da addu'a. Ga addu'o'i: rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. So allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wadannan addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci. Mu dage mu yi riko da su, riko na hakika. Allah subhanahu wataala ya kara mana shiriya, ya ba mu ikon jin wa'azi da aiki da shi. Allah ya sanya imani da ikhlasi a cikin zukatanmu, ya ba mu ikon shiga cikin bayinsa salihai. Na'am, na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda an'amta kai ni'ima alaihim akan su ya Allah, ghairil maghdubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, wala dhallin, ba wanda suke batattu ba. Da kace ihdinas siratal mustaqim, malamai suka ce wannan ya zama is more of a general statement, shine Allah ka shirya da mu hanya madaidaici, amma baka fada ba. Sai nan kace siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima akan su. Ashe a nan kuma ya zama specific kenan, wato ka bayyana su wane ne kake so Allah ya nuna maka irin hanyar su ka bi. Don haka wannan ayar tana ƙara fassara ta bayan ne, ihdina siratal mustaqim, wannan hanya madaidaiciya ita ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. A ɗaya daga cikin kira'o'i a nan aya ne, siratal ladina an'amta alaihim sai ya zama aya. In ka ce ghairil maghdubi kuma ya zama aya ta ƙarshe, saboda waɗannan duka sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana iya samun recitations kala-kala, duka sun tabbata a sunna. Misali, in ka ce an amta alaihim, wata kira sai a ce an amta alaihum, wannan ya tabbata annabi yana karanta, ko kuma an amta alaihimu kamar yadda Imamu Qalun ke karantawa. Dukkanin sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai suka ce abin da aka fi so, idan mutane suna da ƙarancin ilimi, to a riƙe kira'a ɗaya a riƙe musu, saboda yi da yawa zai confusing ɗinsu. Don ko a zamanin sahabbai wanda farko ba su san akwai kira'o'i da yawa ba, sun samu rudani. Mun san Sayyidina Umar radiyallahu anhu mutum ne jarumi mai zuciya. Wata ran ya zo ya yi sallah bayan Allah Hisham bin al-Hakam. Hisham bin al-Hakam sai ya ɗauko suratul Furqan yana karantawa, sai ya ji kira'ar ana canja wani wasali da wasu letters ba yadda ya san annabi ke karanta ba. Sayyidina Umar ya ce fatasabbartu, wato gaskiya ban yi niyyar haƙuri ba, muna sallah da yasa dole ne haƙuri, amma lalle Hisham bin Hakam ya cancanci akai masa naushi a sallah. Amma sai na fahimci gaba ɗaya naushi a sallah ba sunna ba ne. Yace sai na daure na bashi ya idar da sallah, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi. Yace yana sallama na yi sallama, ya ce fa lababtu rida'ahu, sai na cafa moshi haka. Waɗannan maza kenan. Yace sai na ya mutso rigarsa, nace waye koya maka wannan kira? Yace annabi. Yace a'a, ni ma ya koya mun, kuma ba irin ta haka ya koya mun ba. Hisham ya ce haka ya koya mun? Yace a'a. To da musu yayi musu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sai suka ce to mu je wajen annabi mana, tunda yana raye magana ta kare. Aka zo gaban annabi, Sayyidina Umar, me ya faru? Annabi ya tambaye shi me ya faru ka saka moshi? Yace sallah ya mana, ba yadda ka koya mana Qur'ani yake yi ba. Annabi ya ce wa Hisham karanta. Hisham ya kera kira wacce a cikin sallah, yana kammala annabi ya ce haka aka sauka da Qur'ani. Sayyidina Umar ya ce a'a. Ya ce da kada kai ma Umar karanta. Sayyidina Umar ya nasa, annabi ya ce kai ma haka aka saukar da shi. Da wanda ya da wanda kai duk sun tabbata haka an saukar mun da Qur'ani a haka. Sai ce innal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. Wannan Qur'ani an saukar da shi akan kira'o'i manya manya guda bakwai, duk wanda ka karanta Qur'ani da shi yayi. Ai da muka duba da a tsangaya, duk wanda ya karatun allo, ai ba haka ake karanta ba, da ce maliki yawmiddin ne, yanzu sai a ce maliki, ko kuma yukhadi'una Allah wal ladina amanu, yanzu sai a ce wa ma yakhda'u, da sai a ce wa ma yukhadi'una. Amma duk sun tabbata daga manzon Allah. Ba sai dai kawai idan mutane suna da ƙarancin karatu, to a riƙe guda ɗaya a riƙe musu yafi, saboda yi da yawa yana iya ruɗa su. Tunda kaga Sayyidina Umar ma samu kansa a wani hali, bare kuma a yanzu. So siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda Allah kai ni'ima a kansu. Allah ya bayyana mana waɗanda ya ni'ima a kansu nan, wanda annabi ya fassara wannan aya da wata aya a cikin Qur'ani, kuma sahabbansa haka suka fassara wannan aya da waccan aya, haka malaman tafsiri suka fassara wannan aya da wannan aya da ke cikin suratul Nisa'i, aran ma aya ta 69.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Wannan aya ta cikin suratul nisa ta 69 ke fassara wannan ayar. Ba zai ka fahimci wannan ayar ba sai ka ɗauko wata, saboda alquran yufassiru ba'dahu ba'dan. Shi qur'ani wani ɓangare ne yake fassara wani ɓangare. So dole sai kana kai ziyara wasu ayoyi, kana ɗauko ayoyin da ke da munasaba gabanin wanda kake fassara ma'anan ta fito. Amma an ka tsaya waje da lokaci sai ma'anan ya buya. Anan kace ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. Su Allah ya wa ni'ima a kansu? Sai cikin suratul nisa Allah ya ce ga waɗanda ya wa ni'ima, wa may yuti Allah war rasula, duk wanda ya wa Allah da manzansa ta'a, fa ulaika, masu wannan sifa, idan ni da kai muka yi wannan sifa, muka bi Allah muka bi annabinsa, manzansa kenan ko, ma alladina, muna cikin waɗanda an amallahu alaihim, Allah ya musu ni'ima. A can sai kira ni'imar, sai ya ce minan nabiyina, su ne annabawa, was-siddiqina da siddiqai, wash-shuhada da shahidai, was-salihin da sauran salihan bayi. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Kai, wannan runduna akwai albarka a cikinta. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. In ka ce siratal ladina an'amta alaihim, ya Allah, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, kana nufin Allah ya sanya ka akan hanyar annabawa da kuma wa da siddiqai. Annaba ga sunan mun gansu a Qur'ani, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Allah ya kira sunan 25 zuwa da 7 a cikin Qur'ani. Was-siddiqina, akwai siddiqai, ala ra'asihim Abubakar Siddiq, as-siddiq al-akbar, walladhi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Don haka siddiqi na farko a cikin al'umman nan shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sune asalin jaruman musulunci. In kaji an ce dattijan arziki a zamanin Annabi, shine Abubakar Siddiq. Wannan shine asalin dattijan arziki kenan, radiyallahu anhu. So shi siddiqi ne wanda daga annabawa sai siddiqai. Ko mace ta yi aiki na ƙwarai tana iya zama siddiqa, saboda mamar Isa ta shiga, wato Maryam kenan. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa, mamarsa siddiqa ce. So daka shi kansa Abubakar siddiqi ne, mamar Isa, Isa annabi ne, manzo ne, mamarsa siddiqa ce. Wannan shine kololuwar darajar da ɗan adam zai kai na imani, matuƙar Allah bai promoting ɗinsa ga matsayin annabi ko manzo ba. So kai da ka bi Allah da manzansa, to ka shiga cikin wanda Allah ya musu ni'ima, daga annaba sai siddiqai, wa shuhada da shahidai. Shahidai su ma daraja kala kala ne. Akwai wanda suka yi shahada a filin yaƙi na musulunci, wanda yake bi ma'anar kalma yaƙi ne na musulunci, ba wanda yake na tawili ba, haka ya tabbata cewa shahada suka yi. Wanda akwai waɗanda kuma Allah ke ba su matsayin shahidai ko ba su mutu a filin yaƙi ba, saboda addu'a shine muhimmi. Annabi ya ce man sa'ala Allah shahadata bis-sidqi ballaghahu Allah manazila shuhada wa imma ala firashi, a hadisin Muslim. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah, Allah ya sa yayi shahada da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin shahidai a lahira aljanna, ko da akan shimfiɗin sa ya rasu. In dai kana addu'a da gaskiya, sai ka kwanta akan gado kai bacci ka rasu, kuma sai aka baka matsayin shahidi a aljanna. Shi yasa akwai da dama shahidai da annabi ya kira mana. Matar ta rasu a wurin naƙudan aihuwa shahidiya ce, ba a masa tambayan kabari, ba a musu azaban kabari. Shahidai ko hisabi ba a musu a filin kiyama. Allah zai wa sauran halittu hisabai, in an gama su ce ya Allah, ya rabbana wa ya maulana, kad hasabta nasa wa taraktana bi ghairi hisabin. Ya Allah, baka mana hisabi ba. Allah ya ce na muku hisabi a duniya, ku je aljanna kawai. Littafin su a rubuce na aiki ba a buɗe, sai ce a ba sai kun buɗe kun karanta ba, ko ku je ba komai. So mace ta rasu a wurin naƙuda shahidiya ne, ruwa ya halaka mutum shahada ne, mutum ya ƙone shahada ne, gini ya ruso akan mutum, duk matsayin shahidi ne. Allah zai iya kai shi aljanna ne musulmi ne na kware, ko tambayan kabari ba a masa, babu tambaya a filin kiyama. A rasuwa daren juma'a ko a wunin juma'a duka insha Allah na cikin husnul khatima. Hatta rasuwa dalilin cutar tuberculosis, hadisi ya tabbatar da cewa wanda ya rasu da wannan cuta a matsayinsa na musulmi shahada yayi. Duk waɗannan shahidai ne. So su ne waɗannan waɗanda Allah ya musu ni'ima, wasalihin da sauran salihan bayi. So idan ka bi Allah, ka bi manzon Allah, Allah zai saka a cikin su, shine siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, ya Allah ba wanda kai fushi da su ba. Kalmar ghadiba shine fushi. Al maghdubi wannan ya zo a matsayin maf'ulin bihi ne, a matsayin object ne na verb din, waɗanda aka riga aka yi fushi a kansu. Adi ibn Hatim radiyallahu anhu ya ce na tambayi manzon Allah su wane ne Allah ya fushi a kansu? Yace al yahudu. Wala dallin, kuma Allah ba waɗanda kake suke batattu ba. Yace na tambayi manzon Allah su wane ne batattu? Sai ya ce an-nasara. So da waɗanda Allah ya fushi da su su ne al-yahudu, waɗanda suke batattu kuma su ne an-nasara. Me yasa aka yi fushi da yahudu, nasara kuma suka zama batattu? Dalili shine yahudu sun bata da ilimi. Asalin Yahudawa qur'ani ya tabbatar masu ilimi ne, so suna da ilimi, sun san gaskiya, amma da Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai suka karyata shi, wanda a littafin sun ka duba koda Deuteronomy 18:18 suna da shi. So suna da yaƙinin akwai annabin ƙarshen zamani, har zai hijira ya zo garin Madina ya zauna. Wannan yasa Yahudu na Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza suka yi ta hijira daga ƙasashen suka dawo garin Madina suka zauna, saboda sun karanta annabin ƙarshen zamani zai zo garin Madina ya hijira ya zauna. To kowa sai ya hijira ya zo ya zauna, ya zama shine annabin ƙarshen zamani. In ma ba shi ba ne, to a samu kowanne ɗansa ko ɗan jikansa zai zama annabin ƙarshen zamani. Da Allah ya turo annabi ba cikin su ba, sai suka karyata shi. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu, sun karanta a taura ya zo, sai suka ce ƙarya ne, saboda ya saba wa sarransu. Sai kuma annasara, annasara kuma asalin su an ce dallin batatu, saboda ba su da ilimi. Saboda tun asali babu jama'ar da Allah ya ba su littafi ba su fahimci littafin na hakika ba irin su. Shi yasa za ka ga yawanci karatu littafin su iya da karanci. Yanzu wannan duba littafin Qur'anin nan, a masallacin nan mai iya mu samu wanda suka haddace shi mutum 50 a nan wurin. Yanzu baka mamaki yadda nake yawo da aran momi, ɗauko can ɗauko can. Akwai wani littafi na wani addini da wani ya haddace da zai tsaya ya riƙa ɗauko shi da kan banda Qur'ani? Babu ga yadda limamai ke tarawih da tahajjud, ka zauna ka riƙe Qur'anin kana ga suna karanta suna ta tafiya. Akwai littafin da za a haddace kamar wannan? Ka taba ga wani lauya da ya san dokar kasa ya haddace constitution na kasarsa kamar yadda aka haddace Qur'ani? Ga duba littafin constitution bai kai Qur'anin ba, amma hatta lauyoyin kullum sai da kwafi ɗaya, kullum ana duba, bari mu duba nan, a bari mu duba nan. Ko da fa ya san abin sai ya ta dube dube gano wurin, amma a rama na bashi nan sai je ɗauko nan ban kawai. Shi yasa babu littafin da aka karanta aka fahimce shi kaman Qur'ani. To su annasara gaskiya ba su fahimci littafin su ba. Allah ya ba su Injila, amma tun a zamanin su dan ƙaramin abu sai ya rudar da su. Saboda a cikin Injila an ce annabin da za a turo sunansa Ahmad, sai annabi ya turo Muhammad, sai suka ce to mu ai Ahmad ne kuma annabi Muhammad aka ce za a turo, a Muhammad ya zo. Dan wannan kawai sunan sai rudar, kuma ai Muhammad din shine Ahmad din sallallahu alaihi wasallam. So su dan karamar shubuha, dan abu kadan gidan ya dan canja sai su rude, ba su ya hada ɗaya da biyu ya ba su uku, shi yasa ka kira su batattu. Amma yahudu kuma akwai ilimi, babu kokonto, mutane da sun yi excelling wurin ilimi, amma ba sa aiki da ilimin nasu. To shi yasa Adi ibn Hatim radiyallahu anhu ke jadin bai manzon Allah, suwa Allah ya fushi da su? Yace Yahudawa. Suwa ne batattu kuma? Yace annasara. Su kuma su ne jama'ar da suke batattu. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga bata. Waɗannan su ne guda biyu da kake neman tsarin Allah, Allah ya kare ka daga hanyar su. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai mai suna Zaid ibn Amr ibn Nufail radiyallahu anhu. A cikin asar da Abdullahi Ibn Umar Allah ya kara masa yadda ya ruwaito, tun gaba na aiko annabin ƙarshen zamani ya fara yawo yake so ya gane addinin gaskiya, addinin musulunci. Ya tashi takanassa ainihin daular ainihin ƙasar Larabawa, ya tafi zuwa ga ainihin ƙasar Sham. Ƙasar Sham a yanzu shine ƙasar Palestine da Jordan da Lebanon da Syria. Waɗannan ƙasashe guda huɗu a yau su ne Sham a da. Su aka rarraba suka zama ƙasashe guda huɗu. Sai je ƙasar iya ta yawo kawai, shi yana tambaya ne kasa kasa, ya riƙa tambayan addini don ya gane wani addini ne na gaskiya. Kawai aikinsa kenan. Har ya je ƙasar Sham, ya samu wani babban malamin Yahudawa da yake gogagge bujimin malami a cikin Yahudawa. Sai ya ce masa, ina so ka gaya mun addininka. Sai ya gaya masa addinin Yahudanci. Sai ya ce ina so na san shi ne don na shiga addininka. Sai shi malamin Yahudawa ya ce za ka shiga addini? Ya ce eh. Sai ya dariya. Sai ce ba mai shiga addini na sai wanda Allah ya fushi da shi. Mu ma Allah ne ya fushi da mu ka gama cikin addinin a yanzu. Ya ce Allah ya fushi da kai? Ya ce wallahi Allah ya fushi da mu ka gama a ciki. Sai ce to wani addini za ka gaya mu?
Sai ce addini na kenan, ni ɗaya ne nawa, amma dai ni na gaya maka Allah ya fushi da mu muka shiga addinin nan. Ni na karanta sai Allah ya fushi da ni, kuma dukkan ayyuka nan Allah ya fushi da ni din. Sai ce to gaya mun wani addinin gafa ne. Sai ce ban san wani addini ba sai addini na Hanif. Hanif shine Islamic monotheism, wato kadaita Allah shine Allah ɗaya ne. Yace wannan shine addinin Hanif na sani, shi kuma addinin Ibrahim alayhi salam ya zo da shi. Sai shi ba Yahudan ya ce masa amma fa Ibrahim ba Yahude ba ne ko ba Nasare ba ne, shi addininsa shine a bauta Allah ɗaya, mu kuma ba ɗaya muke bauta ba a yanzu. Shi wannan sahabi ya ce a bakin ba Yahudi na fara jin cewa addinin Ibrahim Allah ɗaya ne, kuma ya ce Ibrahim bai yi addinin mu ba kuma bai na annasara ba. Yace na bar garin ina yawo a cikin ƙasar Sham, na sake gamuwa da wani babban malamin annasara, na tambaye shi addinin sa ya gaya mu, sai na ce ina son shiga addinin sa, ya ce ba mai shiga addini na sai wanda Allah ya fushi da shi. Yace Yahuda sun ce Allah ya fushi da su, kuma haka ne? Ce mu ma ya fushi da mu dan mu jahilai ne. Yace me za ka zama jahilai? Ce ba mu fahimci addinin mu da muke bi ba. Yace amma ka san wani addini banda naku da kake gani? Yace na san addinin Ibrahim shine Hanif. Yayi addinin yake? Yace Ibrahim ba Yahude ba ne ba Nasare ba ne, ya zo yayi rayuwa har ya koma zuwa ga Allah, Allah da yake bautawa shi. Yace na rasa yadda zan yi, bai taba sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kawai sai ya fito a ƙasar Sham, sai daga hannu ya ce ya Allah ka zama shaida na, ban san ina kake ba, ya Allah ka zama shaida na, na shiga addinin Ibrahim alayhi salam, kai kadai nake bauta, bana bauta wa kowa sai kai ya Allah. Tun bai taba sanin Annabi Muhammad bai shiga cikin addini, ya ce kowane addini Ibrahim yake kai, addinin da ya ce Allah ɗaya ne ce ni akan sa nake, duk addinin da Ibrahim ya akan sa nake. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ba kana minal mushrikin. Yace tun a lokacin bai taba sanin akwai wani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, amma ya daga hannu ya ce ya bi Allah ɗaya kuma ya amince da hanyar Ibrahim alaihi salam. Ita gaskiya guda ɗaya ce, duk yadda aka zaga ta ba ta canjawa, in duk inda ka kada ka juya ka juya, gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Ƙarya ce mai launi kala-kala, in ji Malam Sa'adu Zungur. Ya ce wai mu dai haƙƙin mu gaya muku ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Sau da aka ɓatattu su ne annasara, wanda Allah ya fushi da su al-yahudu. In an ce wala dallin, ƙarshen ayat sunna ta karantar da mu mu ce me? Amin. Wannan ya tabbata ko kai kaɗai kai ya karanta Qur'ani ko a sallah kake ka ce amin. Wannan faɗan amin iya da falala. A cikin hadisi da inganta cikin sahih na Ibn Majah rahmatullahi alai, da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da ingancinsa, manzo Allah ya ce amin da kuke faɗa ɗin nan, a duk duniya karantarwar musulunci babu wani abun da Yahudu suke envying ɗinku a kansa, suke muku hassada kamar assalamu alaikum wa rahmatullah da kuma cewa amin an yi addu'a. Annabi ya ce duk karantarwar musulunci babu abun da Yahudu suka tsana kamar su riƙa jin kuna sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma ai wala dhalin ku ce amin. A duk karantarwar musulunci wannan ya fita da hankalinsu. Annabi ya ce ma hasadatkumul yahudu ala shay'in kama hasadatkum ala ta'min wa taslim. Yahudu ba su muku hasada akan wani abu kaman yadda suke hasada da ku akan cewa assalamu alaikum da kuma cewa amin a cikin addu'a. Saboda duk wanda bai san Allah in ya janci Allahumma izzal islam wal muslimin aka ce amin, sai ka jikinsa na kadawa. Shi yasa ana amin a sunna ana ɗaukaka sauti amin, to sai kaga abin mai son Allah sai ya ji daɗi, sai ka ji imanin kana jin na ƙara tabbata, shi kuma wani tsorata yake cewa amin sunna ne kuma iya da falala, musamman a bayan liman. Na daga cikin falalan cewa amin, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya cewa idza ammana al-imamu fa aminu faman wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, a cikin hadisin Abu Dawud rahmatullahi alayhi da kuma sahih Abi Dawud. Annabi ya ce idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. Duk wanda amin ɗinsa da na liman suka dace tare, liman na cewa amin daga ya fara gabanin ya kammala sai ka fara. Annabi ya ce idan naka ya dace da shi har ya zama ya dace da na mala'ika ya yi amin a lokacin, duk zunubanku Allah ya gafarta muku.
Zunubanku gaba ɗaya sun dace ga Allah. Shi yasa ka'ida ana so sai liman ya fara, ko da bai kammala ba za ku iya yi, amma ba a so ka riga liman. Ka'ida liman yana amin. Akwai limaman da ba su fahimtar wannan sunna. Kana liman kace wala dallin, sai ka ce me? Amin da gaggawa. Saboda ana so sai ka fara na bayan ka su yi, ko su bari ka kammala tukunna su yi, ko idan ka fara su yi. Duk wannan malamai sun yi fasara da shi. Amma ba a so ka yi amin sai liman yayi ko ya fara yi, saboda ana so a samu muwafaƙan naka da nasa. Da wannan aka tambayi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala cikin Liqa'at Maktub, shin me matsayin mutumin da ke riga liman amin, Allah zai gafarta masa? Yace wannan falalan ba zai same ta ba, don sharadin an ce idan yayi ne tukunna ku yi, so dole ka bari ya fara. Yace ba ka samun wannan daraja har sai ka riga liman, sai ka jira liman ya fara. Amma in kai riga malam masallaci na hana ka samu wannan gafara Allah din. So daka wannan sunna ce muhimmiya. Idan liman ya kai ƙarshe wala dallin, sai mu yi amin, mu bari ya fara amin. Wajen a kuma za a ce a ja, akalla ana so a ja kaman harka biyu ne aiko, madul badil ne aiko, min madul arid sukun ne, harka shida. So mu mukan ja a din yayi yawa, shi a din kadan ne. Amin, amin, min din ake ja sosai, amma yawanci mun fi jan adam. So ka'ida ka bar liman ya fara. Kuma idan liman bai so mutane su rasa wannan garabasa, limamai su dage su yi iya ƙoƙari ya zama idan sun yi wala dallin suna amin, saboda wannan falala tana da alaka da yin liman da dacewan kai yinka da kuma na mala'iku. Amma lokacin da liman yayi shiru, to sai hana al'umma samun wannan falala din gaba ɗaya. Wannan shine abin da za mu fada ƙarshen suratul Fatiha. Lokacin da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya kammala tafsirinta, sai ce wannan shine dan ƙaramin sako da zan baku a cikin ta. Amma wannan babbar sura ta Fatiha babu wanda ya ce kewaye ilimin da ke cikin da sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu kadan muka baku. So ni ma abin da zan faɗa shi wannan shi da darasi ɗan kaɗan, ɗan summary na baku na ma'anan suratul Fatiha cikin tafsiri guda huɗu. Amma hakikanin ma'anan ta iya wurin Allah subhanahu wataala. Dan abin da ya ba mu dan kaɗan ne shine muka isar da shi zuwa gare ku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da suratul Fatiha, Allah ya ba mu ikon tsabbaka umarni da ke ciki, Allah ya ba mu ikon hannuwa da abin da ke na hani a cikin ta. Lokacin da mutum ya wala dallin, a lokacin a cikin wancan hadisi wanda Allah yake cewa bawa yayi yabo gare ni, bawa na yayi ba ne, kana cewa wala dallin, me Allah yake fada? Allah zai ce hadha ma li abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan shine abin da nake nema daga wurin bawa na, duk abin da bawa kuma yake buƙata a wurina na bashi. Amma da sharadi in muna karanta mu riƙa bin ma'ana. Shi Qur'ani ba ka riƙa karanta shi ba ka san me yake ba. Ma'anan fasara da muke shine lokacin da kake reciting Qur'ani a sallah, ka riƙa kwatanta bin ma'anan abin da aka koya maka, shi yake sa yi tasiri a zuciyarka. Ba wai kana karatu da bakinka kuma zuciya na cikin kasuwar Wusatu tana yawo ba, wannan bai yi ba. A'a, kana karanta da bakinka, zuciyar na bin abin da kake karantawa. Amma matsalar mu a yanzu, bakin na karanta amma zuciyar ana fara karatu ta tafi America, ta je Ingila, ta je Saudiya, ta yi umura a Makka, ta fito ta da Abuja, har ta sai fili ta gina, kuma duka kuma shi yake karantawa. Ina Qur'ani zai tasiri? Ai ba zai yi ba. Dole zukata su riƙa bin Qur'ani a lokacin da ake karanta, muna riskan ma'anar abin da Allah ya ilmantar da mu. Wannan shine ƙarshen abin da za mu karanta a yau. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Bayan minti 2 zuwa 3 insha Allah za mu ci gaba da tafsiri na turanci a taƙaice insha Allah.